Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk matan ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka duk wata mace wacce ta kasance 'yar ƙasar Nijar ya kamata ta tsaya ta saurari wannan saƙon mai mahimmanci. Duba da irin yadda aka turo wannan saƙon direct zuwa ga matan ƙasar Nijar, inda a yanzu haka ya kamata mutum ya tsaya saurara tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji yadda saƙon ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu an turo wani saƙon gaggawa zuwa ga duk wasu matan ƙasar Nijar akan al'amuran da yake faruwa a dangane da ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka maka cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda saƙon ya kasance. Inda yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wannan muhimmin saƙon. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, da Allah idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
To, assalamu alaikum yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da juma'a, da fatan kowa ya sallar juma'a lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya. Al'ummar musulmi, muna muku barka da juma'a, barka da sallar idi. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Masha Allahu, barakallahu. To alhamdulillah, yau maganar da zan yi musamman yau al'umma yau akan mata ne na Nijar. Yau zan yi magana ɗan uwanmu mata, uwa mu mata, yayin mu mata. Alhamdulillah. Yau saƙon da zan tura ga jagororin mulkin Nijar, yau a Nijar wani ya huto ce 'yan Nijar ragwaji ne ko kasalallu ne, gaskiya nan kuskure ne. Yau hatta matanmu na cikin birni da karkara, yau in ka tafi ka duba, wallahi ba su dogara da zaman banza ba, ko ba gaskiya ba, kuma ba zamna gari banza ba ne. Zan fara da ƙauyuka waɗanda suka jewayi garin Damagaram, tun daga garin Gafate, garin Mama, garin Tawace, Dumin Lallashi, Dutsen Kura, Badaraka, Unguwar Garke, Dogon Marke, garin Liman, garin Dauda, garin Tawace. Wallahi wallahi ku sa ido ku gani ɗan ƙauyukan nan, tun da muka tashi haka muke ganin su kai tun muna yara har muka yi wayo. Wallahi in aka ce muku yau kasuwar dole, na rantse da Allah waɗannan 'yan matan da tsohinsu da manyansu duka haka za ka ga asibanci ne za su yi a can ƙauyen nan, su yi dare tunkir suna fura, garin Allah iyawa ya ba su rimtsawa. Wallahi akwai garin da na rantse da Allah tsakanin shi da Damagaran ya kai awa 2, awa 3, mahi karamshi ma shine awa 1.5. Wallahi za su ɗauko huran nan da bokicin nono a kai. Akwai lokacin da na gansu, wallahi sun yi wata zawa, wasu 'yan matan 'yan kankana ne ma, 'yan kurshi kurshi, amma da kayan nan a kai. Wallahi za ga wata baiwar Allah takalmi ya cire wallahi a hannu, wata dutse ya fashe mata kafa. Haka za a zo kuma daga garin Damagaran inda za su shigo su tunkari Kara, wallahi zuwa Kara kadai ya kai awa da rabi a kai da wannan kayan. Ga tahiyar da suka yi ta kai awa da rabi. Al'ummar musulmi, haka ka shigo birni, akwai matar da za ka ga wallahi garin Allah iya wayewa za ta kwan dare, wata awara take, wata abun nan kullun kosai ne za ta gyara, garin Allah iya wayewa ta huta tana neman na kanta. To wallahi Allah Ubangiji saka muku da alkhairi. Yau 'yan matan Nijar waɗanda suka yi haƙuri da yanayin da suka tsinci kansu na babu, suka kare mutuncinsu, suka isa sai da mutuncinsu, wallahi yau na jinjina musu. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Kuma ina kira ga mai girma Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da duk wata hukuma, hukumomi namun, gwamnoni da kanaɗa na jihohin Nijar gaba ɗaya, da su dubi mata da idan rahama, saboda mata a cikin al'umma tun da aka kafa duniya dama mutane ne masu rauni. Wallahi yau matanmu na Nijar yau ba su dogara ba yau da zaman banza.
Musamman ko da ba za ku ba su abin ba, ku yi ƙungiya, ku haɗa ƙungiyoyi, ku taimaki mata da abubuwan da za su yi sana'a domin su kare mutuncinsu. Yau akwai gidan da za ka samu yau matan wata miji ne ya mutu, wata kuma Allah ya gama ta da ɓartayayyun ɗiya waɗanda ba su da kishin kansu da kishin uwayensu. Haka sai ta yi wannan gwagwarmayar, ta yi tuyan nan, ka ga ɗiya gare ta, za a zo an ci ba a ci ba, haka za ta tafi makaranta, ta haƙura da rayuwa, ta haƙura da rayuwar da ta tsinci kanta, haka za ta kare mutuncinta. Amma haka cikin makaranta, duk da yanayin kuntun da take ci, tana ɗan wankanta, za a samu sangartaccen mushe wanda zai zo ya kada ta, wanda dole in bata ba da kanta ba dole zai kada ta. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da irin waɗannan mushishika, domin bala'in da za su gefa su duka ne suka jefa al'ummar Nijar, ko ba gaskiya ba? Sabili da yanayin rayuwa, wallahi matan nan na ƙauye, ka je ka duba ka gani, garin Allah in ya waye a ƙafa, wallahi Allah kayan da suke ɗauka, na rantsi da Allah ko jaki aka lafta sai ta ɗauka, saboda fura ce masaki, zaka ga ga bokicin nono an ɗora a kai za su tau takalmi, wata zaka ga ya cire. Kuma in aka zo marece iyaye aka yi abin da aka yi, huran nan ta sai bata sai ba, haka za a koma a ƙafa. Kuma an je ba kwanci ba za a yi, wata daka za ta hau, wata kuma abin da za ta zo babu iccen da za a yi to sai an ɗauko a kai, ga wani gurin ban ruwa, haka za a zo ga a tayi rahi, ga wannan wahalar tahiya da aka yi ta kai awa 6, mutum ya yi awa 3 zuwa awa 3 komowa, kaga an samu awa wajen 6 kenan. Haka za su haƙura da rayuwarsu. To wallahi yau 'yan matan Nijar, yau Allah Ubangiji yau matan Nijar ya kama muku, Allah ya dafa mana. Kuma sakamakon kiraye-kiraye na 'yan ƙasa da suke, kun san yanayi ne na rayuwa, amma yau 'yan matan da suka yi haƙuri da matan da suka yi haƙuri da yanayin rayuwa yadda kuka tsinci kanku, to Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah sa ku ɗau garal na Fatsa mata ranar kiyama. Wallahi ku yi haƙuri domin yanayin rayuwa ne, kada ku biya daudar duniya ku zubar da mutuncin ku, ku yi haƙuri da yanayin da kuka tsinci kanku. Don saboda a bayan neto ba zan mance ba, a ci da ƙohoto da asuba, wallahi tun da asuba kuma ana sanyi, wallahi ƙofar gida sai nake ga mutum yana duka. To na azama irin mahaukatan nan ne wanda suke kwana a layi, sai da gari ya waye katankar, wallahi sai na ga mace ta hura wuta, kuma buzuwa ce matan nan, tunda ni ta haihe ni ma wannan. Na zo da sai da gari ya waye katankar na iso, na ce mama barka da safiya, ta ce barka, muka gaisa, na ce gaishe ki da ƙoƙari, muka gaisa, ta ce yaro da alamu Libya za ka, na ce wallahi mama Libya za ni, ta ce wallahi ɗana yau satin shi guda da ya sabka, ta ce kaga wannan tuyar da nake, na ce ta ce a ciki wallahi sai da na kilga jika 40 na bashi ya tafi. Allah ku yi tunanin rayuwa ku gani. Yau mahukuntan Nijar, wallahi wallahi ina kira gare ku yau da ku dubi mata da idan rahama, yau ku taimaka musu. Yau matan Nijar kaf na birni da ƙauyuka da karkara, in ka shiga zaka ga ba su rasa ɗan sana'ar da ko abokici ne suke yi. Yau ku taimake su. Kuma yau matan Nijar ina kira gare ku waɗanda suka tsinci kansa a yanayi na rayuwa suka yi haƙuri, to Allah Ubangiji ya dafa muku, Allah dafa muku, Allah dafa mu, Allah kuma Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wallahi yau na jinjina ma 'yan matan da suka kare mutuncinsu suka yi haƙuri. Wata mijin zaka ga ya mutu ya barta, hura hura za a yi, tuwo tuwo za a yi, abu layi. Amma a haka an samu muggan gabanni wanda sun riƙe tiriliyan tiriliyan ba su tausaya wa al'umma ba. Mutanen nan na ƙauye, duk kasuwa ka tafi bakin inda suke shigowa, na rantsi da Allah ga kayan da suke ɗaukowa a kansu. Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin saƙon ya kasance. Haka zalika a yanzu haka ya kamata ka yaɗa wannan bidiyon domin al'umma 'yan ƙasar Nijar su saurara kuma su amfana da wannan maganar da aka turo. Duba da irin yadda al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan bidiyon da suka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.